Yau mun waye gari mun zama masu ƙarya, halayyar mu ta canza, mun zama wani abu daban. Muna makabarta, a makabarta idan muka zauna a makabarta, an je binne mutum wanda da gawa, idan mutum ya ga gawa a kafa, ina tuna da lokacin kafan gawa da na taba gani, farkon gawa da na taba gani, kafan gawa na gani an buɗe, sai da na yi sati 2 ban da lafiya. Kin good sai da na yi ban da lafiya. Yanzu ana binne ɗan uwan mutum ne ko kawunsa na jininsa ake binnewa, amma yana sata a makabarta. Mu waye gari an zo wannan a makabarta ne muke zaune a cikin halin da muke ciki, cikin makabarta yanzu za a je a tone gawa, a cire likafani, a je za a yi aika aika da shi. A nan bana mantawa, a wayannan ƙasashen Hausa da around Zamfara area nan, an yi labarin wani mutum lokacin da 'yan banga aka yi wani meeting da su 'yan banga suka ba da wani labarin wani mutum yana nan an dame su, za a je a binne gawa, nan da nan sai a cire likafani. Idan aka cire likafanin gawan, za a kwashi abubuwa a cikin gawa. Kullum in an je makabarta haka za a je a yi. Aka zo aka haɗu a gari aka yi addu'a, aka rasa wane ne yake wannan abun a makabarta, aka rasa wane ne yake wannan abun a cikin makabarta. Aka buga aka rawa waye yake wannan abu makabarta. Aka nemo 'yan banga aka baza su a gari, aka ce a yi aiki. Aka zo wani lokaci 'yan banga suna zuwa makabarta su kwana a saman itatuwa da ake sa makabarta, haka za su kwana a wurin, suna zuwa suna gadi a wannan yanayin. Abin da ya faru shine, a kwana a tashi, bayan an yi wata 3, sai shi wannan mutumin ya ɗauka an manta. Sai ranar sai gashi a makabarta, ya je makabarta, yana zuwa makabarta ya yi tono, ya buga kabari da tsafi, kabari gawa ya fito saman kabari. Gawa na fitowa saman kabari ya fara kuncewa, sai ga shugaban 'yan banga ya sauko daga saman itace, ya sauko ya ce wani, ya buga ƙasa ya ɓata. Ranar dubunsa ta shiga ya kasa ɓatawa. Ya buga ya ɓata ya kasa, ya buga ya ɓata ya kasa. Ya ce, "Wani, na san ka gane ni, ni ne Alhaji wani." Ya ce, "Da kyau kuwa na gane ka." Takalminsa na saƙi, rigarsa na saƙi, jakarsa da ya zo na abu na saƙi, haka dai from head to toe. Sai ya ce, "Zan ba wa yaranka miliyan 10, ka faɗa kai nawa zan baka." Ya ce masa, "Idan ka bani miliyoyin duniya, da ni da kai za mu je inda wa'annan bayan Allah suka je. Amana aka ba mu, in Allah ya so da ka zan kai ka gaban su inda aka bani amana, haka yau zan kai ka inda ya kamata in kai ka." Wannan su ne mutanen mu. Aka je gidan shi, aka ɗauko shi, aka rako shi, ba roƙon duniyar bai yi ba, dubu ta cika. Aka kai shi, bayan an ɗauke shi an kai shi, dubawa ke da wuya, me za a gani? Kawai wannan bawan Allah kawai sai aka shiga gidan shi, kawai aka buɗe wani ɗaki, sai aka ga ƴar makota da ta kai shekara ana neman ta ba ganta ba. Ƴar makota gida dab da dab, gida dab da dab, sai ga ƴar makota an ganta, aka kira sunanta, sai kuɗi. Ƴar makota wanda da shi ne ake neman ƴar makota da shi, ya ci amanan makota. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jaruhu. Haka ne, duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya girmama baƙonsa, kuma ya addita ya girmama maƙocinsa. Haka ne. Now muna ji jiya malam yana zaune yana gaya mana cewa gidan talakawa ƴan uwanki ba sai masu kuɗi. Idan kin je masu kuɗin kuma ba ki da sisi, ki sai da kayanki, ki sai da wani abu dan neman abin duniya, ki sai abin da zaki kai musu, ki kai musu, ki sai abin da zaki kai musu, ki kai musu. Saboda me? Saboda neman abin duniya. Haka zaki siya ki kai musu dan a ce kin musu. Haka zaki je. Ran da kika je ba a baki ba sai ya zama damuwa. Yau ki je, gobe ki zo, jibi ki zo, gata ki zo, sai ki ga an washe ki. Ki je gidansu, abin da suka ajiye ki fara wawura, kina sata ki zuba a jakanki ki kai. Ba wannan ba, ordinary biki na walima wanda za mu je mu, ana raba abinci, da mutuncinki da kima ki sai akan kin sata kin sa a ƙarƙashin gado ko kin sa kayan ki. Abincin da mutane za su ci kin sata kin sa kayan kin ɗauka wannan ba zai tasiri a rayuwarki ba? Kin ɗauka wannan duk kin ci bulus ne ba zai tasiri a rayuwarki ba? Kina gani ba zai yi ba? An zo an kwana kin ci abinci, yau halin da muke ciki kin ci abinci, maƙotanki suna nan su ba su samu sun afa bakin salati ba, kuma kina nan lafiya ki kallo, kina jin daɗi a ranki, har ƴaƴansu zo ki kore su, su fito makaranta da ƴaƴansu da ƴaƴanku su zo suna tare, ana zumunci, ana gane juna, saboda wata rana kira su taimake juna, a dasa musu son Allah rabbi mai da zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a zuciya. Amana suke a wurin ki ke karan kanki. Me zaki ku sai ki ga kai Allah ka je gida zaki ba wa yaran ki abinci, ki koya masa rowa dan masifa da bala'i.
A matsayin ki na ya mace, mijinki ya ɗauki amanar dukiyarsa ya baki, ki bi ki sata, ki haɗa da barayi a zuwa kidnapping ɗinsa. Ki haɗa da barayi a zuwa kidnapping ɗinsa. Kin ɗauka baya tasiri a yunwa da kike ji yau? Kina ganin baya tasiri a yunwa da kike ji yau? Ya sata, ya ɗauka, ya sata, kina ji kina gani. Ba wannan ba, ana zaune, ki zauna, kishiyarki ki kashe ta har lahira. Ki kai je gidan bokaye, ki ɗauki mijinki ki kai sunansa gidan bokaye, a je a lalata rayuwarsa. Na ga matan da wallahi da ilimin ta, likita ce, tana aiki a asibiti, cewa aka yi za a yi mata kishiya. Ina na fito islamiyya, ina za ni islamiyya, amma duk wani boka kin san da ya fito. Yau banda lalacewa, ubangijin da ya hallace ki, ubangijin sammai bakwai kasai bakwai, ubangijin da ya kagi halitta lokacin da babu shi, ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, Ubangiji mai komai, Ubangiji mai kowa, wannan ki ce zaki haɗa shi da wani halitta mai zuwa bayan gida irin ki, mai shan ruwa irin ki, mai kwanciya irin ki, mai bacci irin ki, mai tashi irin ki, mai zazzaɓi irin ki ya tashi. Allah shine wanda ya kagi halitta a lokacin da babu shi, shine wanda ba shi da farko, wanda ba shi da ƙarshe. Baki yarda da wannan ba. Auren ki yau an waye gari wai zai baki magani, ki aihu ba. Baki yarda Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'aluhum man yasha aqima. Baki yarda ba. Allah ce shi yake da mulkin sammai da ƙasai, yake halittan abin da ya ga dama. Idan ya ga dama ya ba ku ‘ya'ya mata zalla, in ya ga dama ya ba da maza zalla, in ya ga dama ya ba da maza da mata. Idan Allah ya ga dama ya bar ku babu haihuwa, babu ruwan Allah. Baki yadda ba ne, sai ki je ki ce baki aihu ba, a je a ɗauki ya sa, wai zai sa magani a al'aurarsa, magani a al'aurarsa, da aurenki da kimarki da darajarki ya sadu da ke. Ga irin ƴaƴan su ne yanzu Boko Haram ɗin, kidnappers ɗin da bandits, ga su a doron ƙasa, ga su a doron ƙasa. Yara sun addabe mu da Boko Haram, yara sun addabe mu da sara suka, suna nan a musu addu'an kirki ma ba za mu iya yi ba. Ana fama, ko ba ka ba ne? Kin zo kin zauna an tafi a makarantar da kike zuwa, islamiyya da kike zuwa, sai a samu kina soyayya da malamin islamiyya, ko kuma a zo a same ki a cikin islamiyya, wani yana zuwa kina fakewa da islamiyya, a zo a ɗauke ki yau, gobe a zo a ɗauke ki, jibi a zo a ɗauke ki. Wannan duk halayenmu ne, kuma kina gani babu tasiri. To bari mu duba mu gani menene yake faruwa.